Jiragen yaƙi shida da suka fi tsananin gudu da ƙasashen da suke da mallakinsu. Tsawon lokaci jirgin yaƙin Amurka na F-16 ya kasance ɗaya daga cikin jiragen yaƙi mafiya gudu a duniya. Samfurin jirgin nau'in F-16A wato shine aka fara gwaji a shekarar 1976. Sannan rundunar sojin saman Amurka, wato USAF ta fara aiki da shi a shekara ta 1979. A cikin kusan shekaru 50 da ya kwashe yana aiki, an ci gaba da inganta jirgin F-16 ta hanyoyi daban-daban, lamarin da ya taimaka masa ya ci gaba da kasancewa muhimmin jirgin yaƙi na yaƙe-yaƙe a zamani. Ko da yake tun farko an ƙera shi ne a matsayin wato jirgin yaƙi maras nauyi, mai inji guda ɗaya kuma mai araha da sauƙin sarrafawa, F-16 ya tabbatar da wato ƙwarewarsa a fannoni da dama. An yi amfani da shi wajen wato artabu ta sama da hararen bama-bamai da kuma kare sararin samaniya. Duk da cewa an saka masa nau'in injina daban-daban tun bayan fara amfani da shi, iyakar gudun wato F-16 da rundunar sojin saman Amurka ta bayyana a hukumance bata sauya ba. A cewar rundunar, mafi girman saurin jirgin shine wato Mach 2.0, wato kusan mil 1500 cikin sa'a guda. Baya ga wannan, waɗanne ne jiragen yaƙi mafi gudu a duniya a yanzu? Bari mu duba jirage biyar da suka fi F-16 gudu. F-15E Strike Eagle. Wannan wani jirgin yaƙi ne na Amurka da aka ƙera domin yin aiki daga tazara mai nisa. An fara yin gwajin jirgin F-15A a shekarar 1972, sannan aka fara aiki da shi wato a shekarar 1976. An sanya wa jirgin injina guda biyu, wato na Pratt and Whitney F100 PW 220 da kuma wato F100 PW 229. A zahiri irin wannan inji ne ake amfani da shi a jirgin F-16, sai dai F-16 na da inji guda ɗaya ne kawai. Da taimakon waɗannan injina biyu, F-15E na iya kaiwa matsakaicin gudun Mach 2.5, wato kimanin mil 1875 cikin sa'a guda. Jirgin F-15E Strike Eagle jirgin yaƙi ne mai ayyuka da dama. Duk da cewa babban aikinsa shine kai harare daga sama wato kan wuraren da ke ƙasa, ana kuma amfani da shi wajen artabu tsakanin jiragen yaƙi a sararin samaniya. Jirgi ne da aka ƙera domin kutsawa cikin sararin yankin abokan gaba domin kai hari kan wuraren da aka nufe shi da zuwa, sannan ya koma sansaninsa. Saboda haka an tsara shi ne domin jure dogon lokaci a fagen daga. Sauye-sauye da dama da aka yi masa a baya-bayan nan sun kuma ƙara masa wato ƙwarewa wajen ganowa da kuma wato tunkarar barazanar jirage marasa matuƙa. Sai kuma jirgi F-14 Tomcat. Wani jirgin yaƙi da ke cikin jerin mafiya gudu shine wato F-14 Tomcat, wanda ke iya kaiwa gudun Mach 2.34, daidai da kusan wato mil 1734 cikin sa'a guda. Rundunar sojin ruwan Amurka wato ta daina amfani da F-14 a shekarar 2006 bayan da ta maye gurbinsa wato da jirgin FA-18 Super Hornet. F-14 Tomcat shine jirgin yaƙi da ya yi fice a wato shahararrun fina-finan Top Gun da wato jarumi Tom Cruise ya fito a ciki. Amma tarihin jirgin ya wuce shahara a fina-finai, domin ya taka muhimmiyar rawa a aikace-aikacen soja tun daga wato lokacin yaƙin Vietnam. A watan Afrilun 1975 an yi amfani da jirgin wajen taimakawa fitar da wato mutane daga birnin Saigon yayin da wato yaƙin Vietnam ke gab da karewa. A cikin kusan wato shekaru 30 da ya yi yana aiki, F-14 ya shiga manyan yaƙe-yaƙe da dama, ciki har da wato yaƙin tekun fasha, Gulf War, da kuma wato ayyukan soja a Libya da kuma Afghanistan. A lokacin yaƙin Iran da Iraki a shekarun wato 1980, ana kyautata zaton cewa jiragen yaƙin F-14 na Iran wato sun harbo jiragen abokan hamayya da dama A artabin sararin samaniya, inda aka yi hasashen cewa sun yi sanadiyar wato kusan mutum 150. Sai kuma MiG-31 Foxhound. Jirgin yaƙin MiG-31 Foxhound na samun wato ƙarfi ne daga wato injinan Soloviev D30 F6 turbofan guda biyu, kuma wato yana iya kaiwa matsakaicin gudun Mach 2.83, wato kusan mil 2,100 cikin sa'a guda. An ƙera MiG-31 ne domin maye gurbin MiG-25 Foxbat. Ko da yake wato akwai manyan bambance-bambance tsakanin jiragen biyu a lokacin da aka wato ƙaddamar da shi, Foxhound ya kasance jirgin yaƙi na farko da wato Tarayyar Soviet ta mallaka cikin waɗanda wato aka sabunta. Baya ga kasancewarsa jirgi mai tsananin gudu, ya kuma zo da wato wasu sabbin fasahohi da suka tayar da hankalin ƙasashen yamma. Ɗaya daga cikin waɗannan fasahohi ita ce wato na'urar radar da ke ba shi damar wato bibiyar harare da dama a lokaci guda, inda zai iya sa ido kan wurare ko jirage har guda 10 lokaci ɗaya. MiG-31 ya fara aiki a shekarar 1981, wato 1981, kuma tun daga lokacin aka ci gaba da nau'o'i daban-daban na jirgin tare da wato saka masa sabbin fasahohi. Ɗaya daga cikin waɗannan nau'o'i shine MiG-31D, wanda aka wato tanadar da makaman da za su wato iya kai hari kan tauraron ɗan adam da ke sararin samaniya. Sannan wato akwai MiG-31BM, wanda wato ya kasance ɗaya daga cikin fitattun nau'in jirgin. Wannan samfurin na iya wato bibiyar wurare ko jirage har guda 24 a lokaci, kana kuma yana iya gudanar da hare-hare kan wuraren da aka sa masa gaba. Sai kuma Dassault Mirage 2000. Jirgin yaƙin Dassault Mirage 2000 na iya kaiwa matsakaicin gudu Mach 2.2, wato kusan mil 1630 cikin sa'a guda. Wannan jirgin yaƙi ne wato mallakar ƙasar Faransa, inda rundunar sojin ƙasar ta fara aiki da shi a shekarar 1984, sannan aka fitar da shi zuwa wato wasu ƙasashe da dama, ciki har da India da Peru da kuma Brazil. Wannan jirgin yaƙi ne da aka sabunta a karo wato na huɗu da ke yin ayyukan soja iri-iri a fagen daga. Daga cikin ayyukan da wato yake iya yi akwai ɗaukar makaman nukiliya da kuma harbo makamai masu linzami na abokan gaba. An ƙera Mirage 2000 a matsayin wato jirgin yaƙi maras matuƙi kuma wato mai ƙarancin kuɗin sarrafawa domin ya iya gogayya da jiragen yaƙi na Tarayyar Soviet a lokaci na a lokacin, musamman wato MiG-29. Sai kuma Sukhoi Su 27 Flanker. Idan muka koma Rasha, za mu kammala wannan jerin da duba Sukhoi Su 27 Flanker, wani jirgin yaƙi da aka wato ƙara ingantawa da tsohuwar Tarayyar Soviet ta ƙera. Jirgin na da wato injina guda biyu, kuma an ƙera shi ne domin ya yi gogayya da jiragen yaƙin Amurka irin su F-14 Tomcat da kuma F-15 Eagle. Su-27 na iya kaiwa gudun wato kusan Mach 2.35, wato kimanin mil 1742 cikin sa'a guda. An fara gwajin tashin jirgin a shekarar 1977, sannan ya shiga aiki a hukumance shekarar 1985. Kamar yadda ya faru da wato yawancin jiragen yaƙi na wannan zamani, an ƙera nau'o'i daban-daban na Flanker cikin shekaru. Ɗaya daga wato ciki na farko shine Su-27S Flanker B, wanda matuƙi guda ɗaya ke sarrafawa. Wani sanannen jirgi ne kuma wato shine P-42. Tsakanin shekarun 1986 da 1988 ya kafa sabbin tarihin gudu da wato bajinta har sau 27, inda wasu daga cikin waɗannan nasarori suka zarce tarihin da jirgin F-15 Strike Eagle na Amurka ya kafa a baya. Ko da yake Su-27 Flanker na yau da kullum ba shi da wato dukkan tarihin da P-42 ya kafa, har yanzu yana daga cikin jiragen yaƙi mafiya sauri da Rasha da tsohuwar Tarayyar Soviet suka wato taɓa ƙerawa. Waɗannan su ne dai jirage wato masu tsananin gudu.
Waɗanda a tarihi suka kasance, kuma kamar yadda kuka ji da ƙasashen da suka mallake su. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun abubuwa, musamman ma akan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku rahotannin labarai a koda.